Assalamu alaikum ya farin ciki na.
Amin wa alaikum salam. My sweetheart.
Barka da zuwa, sannu da zuwa baby. Baby, ya haƙuri kuma dai da ɓata lokaci saboda kaga tsayawa ne a sama ina maka makeup shi yasa ban daɗe ban sauko.
Lafiya alhamdulillah wallahi sweetie na, ba komai kake damu.
Amma baby, gaskiya na yi matuƙar farin ciki da zuwanka. Ka san fa duk ranar da ka zo ji nake kamar an yi albishir da zuwan aljanna. Allah fa baby. La. Baby, gashi kuma an baka babu drinks ba komai. Bari in sa mai gadi ya kawo min.
Me gadi! Me gadi!
Na'am. Yawa, ka je sama cikin fridge ka ɗauko min lemo da ruwa ka kawo, zan ba baƙo.
Barka.
A'a, kaga kuma sai ya rataye ka cikin mutane maimakon ya zagaya.
Kawai abin kin san da mutanen yau. Nan karkara.
Baby, ka yi kyau.
Baby, ai kin fi ni kyau sosai.
Sai na ji wani kishi kamar da baka biyo ta unguwar ka ka ratso ka taho nan ba.
Baby, ni ya kamata mu ɓoye, kin yi kyau sosai, ina mugun mugun.
Na gode. Baby, ban da zuwa ba.
Ina mugun mugun ƙaunar ki.
Kai wani irin daƙiƙin ƙauye ne? Bokon dare kai? Matsala ta da talaka kenan, a je a ɗauko ku daga ƙauye kuna noma, kuna rani, a kawo ku cikin birni ku nuna kun fi kowa wayewa. Wannan wani irin shashanci ne? Lemo fa na ce ka je ka ɗauko min abinci ka ɗibo min ruwa. Ruwan ma kuma tsabar daƙiƙanci ka zuba a cikin kofi, na sa ka? Na sa ka? Soko kawai shashasha mara lissafi. Kai! Matsalar rayuwa da talaka kenan wallahi. Matsalar ka janyo almajiri daga ƙauye ya zo cirani birni kenan ka kawo shi cikin sa. Soko shashasha. Kawai so kake sai ka yarfa ni? Ba sha haƙuri.
Da Allah da nan.
Ka ci arzikinsa wallahi ya bani haƙuri. Da yau sai ka bar gidan nan. Yana tafi zogai zogai kamar da gaske.
Baby, sorry ka ji?
Ba komai baby, kar ki damu. Insha Allah zan je gida zan canza wani kaya.
Wallahi baby, ba da ban ka haƙuri ba, na rantse da girman Allah yau sai ya aure sai ya bar cikin gidan nan wallahi.
Ya haƙuri sweetheart, ba komai.
Kai, baby, ban ji daɗi ba wallahi.
Kar ki damu ai na sani.
Sai na ji abin har cikin jikina wallahi.
Kar ki damu. Ai ina
Ka san me baby? Kawai ka je sai mu yi magana baby a waya saboda yanzu na ɗan hasala.
Kuma kin san baby ni ba zan ji daɗi ba.
Baby, ka gane idan na fusata ana samun matsala.
Ba damuwa, na gode. Bari na koma.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo ni fa Fatima ke zan ɗauka.
Ko Abba kuma da kwashe-kwashe wannan kuma fa.
Eh, ni ne sabon mai gadin da abban ku ya kawo nan gida. Zan ɗan dinga yi muku gadi da ɗan abin da ba a rasa.
Amma kana ji ka ƙi ka zo ka buɗe?
Ki yi haƙuri, wallahi bacci ne ya ɗan ɗauke ni ban yi ba.
Haba, ai an miki bayani ya fi ki haƙuri, dinga haƙuri dan Allah.
Asali na ni mai gadi ne. Burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla. Bani da
Faruk! Mai gadi!
Bani da haƙƙi. Bani da haƙƙi.
Allah ya kiyaye.
Bani da haƙƙi.
Wannan kayan. So nake ka wanke min su. Kuma da wuri nake son su. Saboda ina so zan fita in je dinner ɗin ƙawata ne. Ina so kafin na fita ka gama. Sannan idan ka gama wanke, gashi ka wanke min mota na. Da ita zan fita. Kar a samu matsala.
Ba na so mu samu damuwa da kai. To, da ita zan fita.
Kuma ba sa yin abu dan Allah. Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Gaskiya wallahi ban ji daɗin abin da
Bani da haƙƙi.
Wannan mai gadin naku mana.
To ke in ban da abinci kawai daga mun dawo daga biki na zo na tadda an kawo sabon mai gadi. Kawai sai in kama saka mar fuska ya raina ni.
Kin san dai wulaƙanci ba abin yi ba ne ko? Shi kanshi da kike ganin sa a haka nan gaba baki san me zai zama ba.
Wannan ba wulaƙanci ba ne, kawai ni ina so ki gane cewa ba na son haɗa jini da talaka. Ke kin manta abban mu? To shi kansa baya ƙaunar talaka. Don haka ni ma shi ne. Kin ga dan Allah mu bar wannan magana. Yaya maganar yarinyar da za ta zana min jarabawa kin samu ne?
Eh, an samu, amma kin san maganar ta kuɗi ce.
To ke in ban da abinki ai kina kallo na kin san jinin kuɗi. Ni na miki kama da talakar da za ta sai ki zauna kina cewa magana ta kuɗi ce?
Eh, ba damuwa, wannan aikin ta ne. Tana zana wa mutane, ba wannan ne karanta na farko ba. In dai za ki biya ta, to ba ta da matsala.
To shi kenan, ai ina da account number ki, za ki ga saƙo.
Banda haƙƙi kun sani soyayya haka take har gun Allah gari da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Faru? Me zan gani haka? Wace mara mutuncin ne ta baka wanki?
Eh, kayan Aisha ne ta bani ta ce in wanke mata za ta je.
To ba Aisha ba ko Khadija ne ba za ka wanke ba.
To yanzu in ta tambaye ni ina wankin ta, me zan ce mata?
Kaga, idan ta zo ka ce ta zo ta same ni ko ma mene, ka wuce ka je ɗakin.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, kuma ba sa yin abu dan Allah.
Ya gadi! Faruk! Wai dan Allah kai wannan irin bagidajen ƙauye ne. Ba wani Allah ya taimake ki. Kai me yasa in dai maka kira ɗaya ba za ka amsa ba, sai dai kai ta sani ina balo koko a cikin gidan nan?
Dan yi haƙuri, wallahi fitsari ne ya kama ni na dan shiga, ban ji kiran naki ba sai yanzu.
Malam, ina wankin da na sanya ka? Sannan ina mukullin mota ta yake? Na ce maka da ita zan fita, sauri ka bani, ina sauri zan fita.
Ai kin san da yake bohol ɗin gidan.
Ba wata ƙarya da za ka yi mata. Ni ce nan na hana ya miki wanki.
In sanya shi aiki? Ki hana shi?
Haba, wannan ai rashin imani ne. Azabtar da kuke yi wa bawan Allah nan wallahi ya ishe. Haba, wannan ai walakanci ne.
Ni in sanya mutum abu a cikin gidan nan ki dakatar da shi a matsayin ki nawa? Fatima, yaushe kika zama mara kunya ne mara mutunci? Kin san kuwa gangancin da yake cikin sanya kafar wando ɗaya da ni a gidan nan kuwa, Fatima?
Gani nai abun naku ne ya fara yawa, ya fara wuce gona da iri, ya ishe ni. Wannan ai walakanci ne, haba fi sabilillahi. Wannan ai bai ba, ke me ya hana ki? Kin ga malama, sai ki ɗauki ruwa ki wanke kayan ki, idan ba za ki wanke ba ki
Kan bala'i. Ni? Fatima? In sanya abu tan kai kuma me kai mun? Bar gurin nan! Ka wani mun kuri da ido. Daga kai har na fi ƙarfin Fatima!
Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Ke Amrat, ina kuna kika ɗaukar min na wallet ɗina? Na gaya miki ba za ki daina shiga ɗaki na kina ɗaukar min kuɗi na ba ko? Duk abin da na ajiye ki dinga ɗaukar min a ɗaki. To na san abin da zai burki zan miki da shiga ɗakin. Wallahi idan baki fito min da kuɗi na na wallet ɗina ba, wallahi kafin Hajiya su dawo kin gani da ke ne ki kaɗai a falon nan, wallahi sai na farfasha miki jikinki.
Wai kai sharrin ka baya tashi sai a kaina ne? Kaf cikin gidan nan baka tashi wa kowa laƙin sata sai ni? Ni ce na ɗaukar maka kuɗi?
Ke, ni kike zakalkalewa haka? Na rantse da girman Allah.
Kai, Zaifa, Amratu, yaya haka?
Shikenan ku ba ku da wani aiki, kullum ku kenan cikin rigima? Zai ba? Hawa Amurka. Me ke faruwa ne ku kullum shikenan ba ku da wani abin yi? Da na ji hayaniya kullum zan shigo gidan nan sai hayaniya ku. Ga mun me yake faruwa ne? Me yake faruwa?
Shi ne ya ce wai na sata masa kuɗi.
Dadi, duk abin da ban gani a ɗaki na bai take shiga ta ɗaukan min. Yanzu kuɗi na ne ban gani na wallet ɗina ba, gaba ɗaya ta ɗauke ban.
Na gane matsala. Wato ku ba ku da wani faɗa, ba ku da wani lokacin faɗa, sai kun ga account ɗinku yayi low kenan, shine ku zo ku ta hayaniya tsakaninku. Abin da ya kamata a yi shine kai ne babba. Abin da ya kamata, bara in tura maka 100,000 naira account ɗinka, ke kuma daughter bara in tura miki 50,000 naira. Ina ga it will serve for a moment ku samu ku yi buƙatun ku ko? Yawwa.
Gaskiya Alhaji, wannan abin da kake musu ba fa gata ba ne. Ka riƙa ɗaukan kuɗi kana saka musu a account, magana ta Allah wannan hanyar lalacewa ce.
Look, Hajiya, ki daina min intervening tsakanina da 'ya'yana. Waɗannan fa ko kin manta cewar 'ya'yana ne? Duk abin fa da nake nema dan su nake neman kuɗin nan da ku. Me amfanin arziki Allah iban arziki 'ya'yana ba su mora ba? So kike 'ya'yana su zama kamar talakawa? Su rinƙa yawo ana ta nuna su a gari, ana zanɗan su? No, ba haka nake ba. 'Ya'yana dole su mori arzikin da Allah ya ba su, kuma dole su fantama. Ba na son irin wannan. Ki daina shigan min hurumin da ba naki ba. Daughter, ke ce karama. Ki daina yawan faɗa da wanki. Kina jina da kyau? Ba shi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Son, kai kuma a matsayinka na babba, ya kamata ka gane in bana nan kai ne tare mata faɗa. Ka gane ko? Shi ke yanzu abin da nake so. Son, tashi, daughter, tashi.
Mun gode.
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne.
Hajiya, ina ga abin da ya kamata ki yi shi ne Allah ki samo min ruwan sanyi. To, inda wani abu ma dai, ka bari a samo min.
Gasu ba sa yin abu dan Allah.
Ga Alhaji.
Yawwa.
Maimakon ka fara cin abinci, ka ruwan wanka na kai maka. Ka je kai wanka, in kai wanka sai mu je ka ci abinci, ga shi na kai maka da.
Okay. Ina ya yake ne tunda na dawo ban ji motsin ta ba?
Wallahi yar uwarta ce ba ta da lafiya. So ta yi ta kiran wayan kamar bai shiga kwata kwata, in ta kira ka ba ta samu. Da tare za mu tafi da ita, maimakon mu tafi wuri don ba kowa, sai na ce ita ta je ta, ni ma in ka dawo daga baya sai in
Shi ke, Allah ba ta lafiya.
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne. Burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla.
A'a ba baby, kai kullum sake ta zuga ni, kai ma fa kai yake.
Na ba wani ziga, to in ban ziga ki ba wa zan ziga?
Baby, kai ka ganka kuwa kamar wata daren farko?
Baby madarar kyau, kin ganki uwa sabuwar kazar da ta yi ƙwai yau. Baby, amma dai yau ba ki sa ni garin ki ya samu wannan ruwan ba ko?
Baby, ya sha abin ya taɓa ka kawai ba sarwa kai.
To ya za in manta. Kin ga wankan da ya mun kuwa?
A baby, to ai baka sauna ba. Ai ni da ya zuba maka ma sai na ga ka fi kyau. Hakan mana.
Ni da nake kuma ina tunanin za a ce kuma yayi. Yawwa.
Kai, kallamu Malam Idi. Tana tafa tana haka kana mata haka ya dai? Kai, baka san ƙanwata ba ce?
Baby, wallahi na yi busy, na manta wani sako da na rubuta.
Oh, sannu. Na bi bebu da gudu. Na bi bebu da gudu wani sako da duk baka yi tunanin saƙon ba sai yanzu ta zo cewa tashi ka bar gidan nan.
Na rantse da girman Allah sai ka bar gidan nan, na fi bebu da gudu. Kanwatawa uwa ɗaya uba ɗaya tana tafiya tana haka kana mata haka. Kallon mu. Me kake gani? To bar gidan, fita. Fita ka bar gidan nan mana. Ha? Je ka mana. La ilaha illallah Muhammadu. To, tana haka tana haka kana haka. Fatima!
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Kai kawai ka kwantar da hankali.
To ta yaya za in kwantar da hankali? Kuma kin san cewar a gidan nan dai na san ba ni da wani amfani illa in buɗe muku gate in za ku unguwa, in ba wa fulawa ruwa, in kayan ku sun yi in wanke muku. To ke kuma kullum yunƙurin ki in an zo bani aiki ki hana. Kina ganin hakan ba zai jawo min matsala wajen Alhaji ba?
In dai wannan ne fa baka da matsala. Ni ban da wani matsala ta wurin Alhaji.
To, Allah ya sa maganar da kike faɗa da gaske.
Haka ne ma Allah ya.
To ke yanzu in Alhaji ya tambaye ki me dalilin da ya sa ki hana abin amsa ki?
Ina da dalili. Ni na san amsa.
Saboda ni kin ga aka kore ni daga gidan nan, gaskiya ban san inda zan je ba, dan ban san inda zan sa kaina ba.
Gaskiya ne ɗan gidan mai dattin hula. Ke kuma uban me kike a nan wajen? Hira muke yi. Hira? Ki rasa da wanda zaki hira sannan sai mai gadi? Ke wace irin jaka ce? Ke baki san wace ce ke a cikin gidan nan ba ne? To bari ki jin gaya miki, iyakacin ki ke da wannan mai gadin idan zaki fita ya buɗe miki gate ki fita, idan kayan ki sun yi datti ki ɗauko ki kawo masa, idan kina da wani aiki ki bashi. Ba ki da wani mu'amala da ta wuce wannan tsakanin ki da mai gadi. Amma tsabar zubar kai mutunci ki zo ki zauna kina hira da shi. Shi yasa ma yake wa mutane wani jijji da kai, yake raina mutane a cikin gidan nan saboda irin abubuwan da kike masa. Idan ana sa shi abu ke kike hana shi dama ko? Wallahi barki. Idan na sake ganin ki ke da wannan mutumin, ke da wannan daƙiƙin ƙauyen, na rantse da girman Allah sai na gaya wa daɗi. Duk da ba fin ƙarfi na kika yi ba, ni ma zan iya lillisa ki a nan gurin, amma Allah sai na gaya wa daɗi. Shi zai ɗau mataki a kan ki.
Ka ga Faruk, dan Allah ka yi haƙuri kar hakan ya ɓata maka.
Gaskiya ne, tafiya hantar kiyaman biya. Eh, tashi ko ta gida to. Za ki tashi ko sai na ƙasa ƙasa da ke a nan gurin. Mara kunya banza, mara kunya wofi. Kullum ana gaya miki ba. Yalla.
Asali na ni mai gadi ne.
Barka jin gaya maka, idan na sake ganin ka kai da wallahi a cikin ya kusa ƙarewa a gidan nan. Kuma wallahi sai na gaya wa daɗi. Barka jin gaya maka. Tashi mu je ka buɗe min ƙofa ran fita.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla. Ba su da alƙibla. Kuma ba sa yin abu don Allah. Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na
Ƙazami ko ke wani tsami kake maloko. Sha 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 kawai. Ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, da ba kun ƙarfi na kika yi ba, ma zan iya lallisa ki a nan.